Tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Yau dai muna Asabar ne 28 ga watan Dulƙada na shekara ta 1444 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 17 ga watan Yuni na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalim OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akan makalla, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yana daga cikin abubuwa da musulunci ya zo da su, wanda kuma suka ya zanto abu ne wanda zai ƙara sa mutum ya nutsu a lokacin da yake yin aiki, ya ga cewa ya kyautata aikinsa idan aiki ne mai kyau, ko kuma ya guje wa abin da ba shi da kyau. Shine musulunci ya zo da bayanin wato cewa mutum shine abin tambaya game da aikinsa, sannan kuma wani baya ɗauke ma wani laifinsa. A baya can a gurɓataccen addini na Nasara sun zo da batun cewa Annabi Isa alaihissalam an gicciye shi domin ya ɗauke wa ɗan adam laifuffukan da ya yi, ya zanto kamar ya ba da kansa, wato ya sadaukar da rayuwarsa don ya fanshi ‘yan adam daga kurakuransu ko daga laifukansu. Musulunci ya zo da akasin wannan, cewa ɗan adam mas'ulun ne an amale, kowa sai an tambaye shi game da aikinsa, kuma wani baya ɗaukan laifin wani. Musulunci ya zo da batun cewa wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin, lalle sai mun tambayi waɗanda aka yi wa aike, sai kuma mun tambayi 'yan aike. Haka nan musulunci ya zo da wala taziru waziratun wizra ukhra, wani rai mai ɗaukan nauyi ba zai iya ɗaukan nauyin wani rai ba. Musulunci ya zo da tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, waɗannan al'ummu ne da suka riga suka wuce, abin da suka yi mai kyau sakamakon nasu ne, abin da suka yi mara kyau sakamakon a kansu yake. Da ire-iren waɗannan dokoki da irin waɗannan ƙa'idoji da musulunci ya zo da su, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jaddada batunsu a cikin hadisai ingantattu, kamar hadisin sa sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowane ɗaya daga cikin ku mai kiwo ne, kuma kowane ɗaya daga cikin ku sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyati. Mutum a gidansa, mai gida a gidansa mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Sannan mace a gidan mijinta mai kiwo ce, kuma za a tambaye ta abin da aka ba ta kiwo. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku sai an tambaye ku game da abin da aka ba ku kiwo. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun farkon aiko shi ya nuna wa ‘yan uwansa da danginsa cewa shi ba zai amfanarwa da wani komai ba matuƙar dai wani ɗin nan bai aikin ƙwarai ba, matuƙar wani ɗin nan bai imani da Allah ya bi Allah ba. Lokacin da ya tara ‘yan uwansa, ya tara Banu Hashim, ya tara Banu Muttalib, duk ya tara su a guri guda, ya kirawo su, ya kirawo abin nan baffanninsa, ya kira gwaggwanninsa, ya kira ‘yarsa, ya ce su je abin ya ce cewa su fanshi kansu.
daga Allah subhanahu wata'ala cewa ba zai wadatar da su komai ba. Ishtaru anfusakum fa inni la ughni ankum min Allah shay'a. Ku fanshi kawunanku, ba zan wadatar da ku ko ba zan amfana muku komai a wurin Allah ba. Ya kirawo Fatima ‘yarsa a lokacin ya ce, ya Fatima binti Muhammad, salini min mali ma shi'it. Abinda kike so na dukiya ta ki tambaye ni sai in baki, amma ki sani a wurin Allah ba zan amfana miki da komai ba. Wato ya nuna musu cewa kowa shi zai jibinci abin da ya aikata, babu wani wanda zai ɗauke ma wani laifinsa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa wannan ƙa'ida a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Wanda duk aikinsa ya daƙilar da shi, ya hana shi ci gaba, to nasabarsa, dangantakarsa ba za ta kai shi gaba ba. Wato kowa aikinsa ne zai kai shi gaba. Wannan ya sa musulunci ya zama daban daga sauran addinai waɗanda suke ganin cewa wani na iya ɗauke ma wani laifi, wani na iya zama wato juji da duk abin da mutum ya yi na laifi shi za a ɗora masa, shi kuma zai iya ɗauke masa. Wani na iya yafe ma wani. Musulunci cewa ba wanda ya isa ya yafe maka sai Allah. Cewa man yakfiru dhunuba illa Allah, babu mai gafarta zunubai sai Allah. Saboda wannan zai sa mutum ya tsaya yi tunani a duk sanda zai wani aiki, aikin nan mai kyau ne ko mara kyau ne. Idan mai kyau ne in yayi to nashi ne, kuma shi zai girbi amfanin abin da yayi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Ce dan adam ba shi da wani sakamako sai na abin da ya aikata, kuma abin nan da ya aikata za a nuna masa shi, sannan a masa cikakkiyar, wato cikakken sakamako. To zai sa dan adam ya tsaya ya tunani kafin ya yi wani abu, don shi za a tsare gaban Allah subhanahu wata'ala a yi masa tambaya, kamar da Allah ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsayar da su, su ababen tambaya ne. Haka za su tsaya gaban Allah, zai tsaya gaban Allah kuma za a yi masa tambayoyi akan ayyukansa ne ba akan aikin wani ba. Kuma shi za a nemi ba da ansa, ba za a nemi ansa daga wajen wani ba. To sannan zai tsaya inganta aikinsa don ya san aikin nan nasa shi zai amfana. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Sai duk wanda ya kyakkyawan aiki to ya yi ne domin kansa, in ya ma mummunan aiki to ya yi don kansa. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kun kyautata kun kyautata domin kanku, in kun munana shi ma domin kanku. Wannan zai sa ɗan adam har koyaushe kafin ya gabata yin wani aiki to sai ya yi lissafi, ya ga cewa na farko dai aikin nan mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne, sannan in ya yi wannan aiki zai fita ko ba zai fita ba. Ya tsaya yi shi da ikhlasi, ya yi shi don ya samu sakamakon a gurin Allah, ba zai yi shi don wata riya ba, ba zai yi shi don neman yabo ba, ba zai yi shi don a jinjina masa a ce eh lalle shi yake yi ba. Yana yi ne don ya samu yardar Allah subhanahu wata'ala, domin ya sani cewa idan ya yi shi da wata manufa ba Allah ba, to Allah ba ya son aikin, kuma Allah ba zai saka masa akan wannan aikin ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisi Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma daga ubangijinsa. Allah yake cewa ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ni ne mafi wadatar ababen tarayya daga abin tarayya, wato dukkan wani abin tarayya da ake haɗa Allah da shi, to Allah shine mawadaci a cikinsu. Ya ce don haka wanda biyo wani aiki ya haɗa ni da shi da wani a cikin aikinsa, mata ya yi aikin dan Allah dan wani, ya yi dan Allah kuma sannan ya yi dan wani, kaga ita ce shirka. Anda Allah ce taraktuhu wa shirka, wata ruwa taraktuhu wa amala, sai in ƙyale shi in yi watsi da shi, shi da aikinsa. Allah ba buƙatar wannan aikin. To kaga duk sanda mutum zai yi aiki, zai tsaya yi shi dan Allah, kuma ya tuna cewa shi zai amfana, shi zai girbi sakamakon aikin sa ranar gobe kiyama.
Don haka dole tsaya kyautata aikin don ya ga kyakkyawan sakamako cikakke. Hakanan idan wani abu zai yi aikata mara kyau, nan ma zai tsaya yi lissafi in sa shi aka yi, in kuma ya yi don ya burge wasu, in ko kuma ya yi don kawai wasu su ji da daɗi ko su ji ba daɗi, shi ma ya sani cewa za a tambaye shi. Allah zai tambaye shi me yasa ya yi kaza, kuma sannan shi zai ɗauki wato nauyin wannan aiki da ya yi. Ya ka mas'uliya, jin ashu'ur bil mas'uliya, mutum ya riƙa jin cewa shi ne abin tambaya akan dukkan wani motsi nashi, akan dukkan wani faɗi tashi nashi, akan dukkan wani aiki nashi, wani babban muhimmin abu ne da musulunci ya zo ya dasa a cikin zukatan 'ya'yansa. Shi yasa mutum yake jin tsoron Allah a yayin da yake bainar jama'a da kuma lokacin da yake shi kaɗai. In yana cikin jama'a zai yi tsoron Allah, hakanan in ya keɓanta ma shi kaɗai zai ji tsoron Allah. Saboda me? Saboda wanda yake aikin, wanda yake mahaliccinsa yana sane da abin da yake. Babu wani abu da zai ɓoye ga Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Babu wani abu da yake ɓuya daga Allah subhanahu wataala da abin da kuka yi shi, wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ko ku bayyana zancen ku a fili ko ku ɓoye shi, Allah dai yana sane da abin da yake cikin zukata. Don haka ɗan adam dole ya tsaya riƙa tunanin wannan a yayin da yake kowane irin aiki, ƙarami ko babba, a matsayinsa na magidanci a gidansa, a matsayinsa na ɗan kasuwa a kasuwarsa, a matsayinsa na malami a makarantarsa ko a cikin ɗalibansa, a matsayinsa na shugaba a harkar shugabancinsa, a kowane matsayi da Allah subhanahu wataala zai aje shi a cikinsa, ya riƙa tunani akan cewa huwa mas'ulun an amali, shi za a tambaya game da aikinsa. Babu wani wanda zai iya kare shi ko ya tsaya masa ko ya masa lauya a gaban Allah subhanahu wata'ala, babu wannan. Mutum shi zai kare kansa da kansa. Babu wanda zai zo tsaya maka ya ce zai ba da kariya ko zai ba da uzurinka ko zai fito da abin nan ɗinka a baka kwaba a lahira, babu wannan. Tun daga kabari za ka fara ansa tambayoyi na zaman na rayuwar barzakh, sannan kuma daga lokacin har zuwa alƙiyama ta tashi kuma kana ganin sakamakon abin da ka aikata, lokacin da kuma Allah zai tashi mu yi mana hisabi gaba ɗaya. Shi yasa Allah da ya magana tauye mudu yake cewa ga masu tauye mudu su cutar da jama'a, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim. Dan su waɗannan ba sa jin tsoron cewa fa za a tashe su a wata rana mai girma, domin a nuna maka cewa akwai ranar da za ta zo da za ka tsaya gaban ga Allah subhanahu wata'ala, kai da shi za ku yi magana, baka isa ka ɓoye masa abin da ka aikata ba. Annabi yana cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu turjuman. Ba ɗaya daga cikin ku face sun yi magana da Allah, babu wani ɗan tafinta tsakaninsu. Saboda haka yan uwa, wajibi ne ya zanto muna jin wannan a ranmu koyaushe a cikin dukkan al'amuranmu, a cikin dukkan faɗi tashinmu, a cikin dukkan harkokinmu, tsakaninmu da iyalanmu, tsakaninmu da 'ya'yanmu, tsakaninmu da matanmu, tsakaninmu da maƙwabtanmu, tsakaninmu da 'yan uwanmu a kasuwa, 'yan kasuwa, tsakaninmu da 'yan uwanmu wato kwastomomi masu zuwa sayan kayanmu, tsakaninmu da aikinmu da aka ɗora mana, tsakaninmu da shugabanninmu, tsakanin shugabanni da talakawansu. Kowa ya riƙa jin wannan a ransa cewa abinda duk yake yi yana nan ana rubutawa, kuma akwai ranar da zai tsaya ansa duk tambayoyin abin da ya aikata. Babu wani da yake ɗauke wani, in kyakkyawa ne naka ne, ba wanda zai ƙwace maka ka yi aiki mai kyau kuma credit ɗin wannan aikin ya tafi akawun ɗin wani, ba zai yiwu ba. Kai kai aikin ka, in ba kai ne ka ɗauka ka ce ka sadaukar da shi ga wani ba, yana nan a naka ne, yana nan a naka ne. Haka nan ba wani wanda zai tafka aika aika kuma ɗauko a ɗora maka, sai in akwai wani abin da kai ka cancanci a ɗora maka shi wannan laifin nashi. Sannan kuma wani ba ya ɗauke wani laifi, kamar cewa la taziru waziratun wizra ukhra, babu wata rai Da take ɗauke laifin wata rai. Babu wata rai da za ta ɗauka a ɗora mata laifin wani, ko kuma ita ta ce ta ɗauke laifin, saboda haka shi ya sha ya tafi gidan aljanna, ya tafi zuwa rahamar Allah. Babu wannan. Haka wannan shu'uru bil mas'uliyya amama Allah subhanahu wata'ala, mu riƙa jin cewa akwai tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala da tambaya da za a yi mana, ya sa mu yi taka tsantsan a cikin ayyukanmu. Kada mu yi saboda wani, kada mu yi saboda neman duniya kaɗai ba tare da tunanin lahiranmu ba, kada mu yi saboda kawai mu daɗaɗa ma wani ko mu ɓata ma wani. Mu yi abin da muka san cewa a gaban Allah muna da hujja a kansa. Allah ya samu dace.
To amin sun amin, malam, Allah ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta farko ta zo daga wanda yake cewa, assalamu alaikum, da Allah malam, menene ingancin hadisin da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a siyar da ƙasa a saka kuɗin a cikin kasuwanci, sai dai a saka shi a cikin ƙasar, amma mutum zai iya sayarwa ya je aikin haji ko kuma ya yi bikin 'ya'yansa?
Akwai hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ta hanyoyi daban-daban. Daga ciki akwai hadisin da ya zo ta hanyar Huzaifa ibn al-Yaman da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ba'a ardan aw iqaran thumma lam yaj'al thamanahu fi mithlihi lam yubarak lahu fihi. Wanda duk ya sayar da wato ƙasarsa, wato filinsa ko gonarsa, ko ya sayar da gidansa ko filinsa, bai ɗauki kuɗin ya sa shi a cikin wani abu irin wannan ba, wato bai sayi wata gonar da shi ba ko wani gidan ko wani filin, to ba za sa masa albarka a cikin wannan abin da ya saya da wannan kuɗi ba. Wani hadisi ina jin mun sha bayani akan ma'anarsa ko kuma abin da malamai suka fahimta daga gare shi. Na farko dai, ta fuskar riwayar hadisin, a hadisin Huzaifa ya zo ta hanyar Shu'ba ibn al-Hajjaj, shi kuma daga wani da ake kira Khalid ibn Yazid, shi kuma daga ko Khalid Abu Yazid, shi kuma daga Abu Ubaida ibn Huzaifa, shi kuma daga Huzaifa ibn al-Yaman. To wannan isnadin za mu ga cewa isnadi ne marfu'i, sai dai waɗanda suka rawaito shi daga Shu'ba zuwa Huzaifa, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga akwai mutum biyu. Akwai Wahab ibn Jarir, da ruwayarsa tana cikin Tarihul Kabir na Bukhari, tana cikin Sunan Kubra na Baihaqi. Sun rawaito shi daga Shu'ba, shi kuma daga malaminsa Khalid ibn Yazid ko Khalid Abu Yazid, shi kuma daga Abu Ubaida ibn Huzaifa al-Yaman, ibn Huzaifa ibn al-Yaman, shi kuma daga Huzaifa ibn al-Yaman. Wahab ibn Jarir ya rawaito shi haka, haka nan Salm ibn Qutayba shi ma ya rawaito shi daga Shu'ba da wannan isnadin. To wasu daga cikin malamai manya-manya kamar Imam Ahmad, kamar yadda zo cikin littafin Al-Muntakhab min al-Ilal na Khallal, intikhab na Ibn Qudama al-Maqdisi. Imam Ahmad ya ambaci, kamar yadda al-Athram yake cewa Imam Ahmad ya ambaci wannan hadisin Shu'ba: man ba'a daran aw iqaran thumma lam yaj'al thamanahu fi mithlihi lam yubarak lahu fihi. Sai Athram yake cewa wasu daga cikin marwaita suna danganta hadisin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ya ce kamar suwa? Sai ya nace, sai ya ga masa Wahab ibn Jarir, abin nan, Wahab ibn Jarir shine yake harwace shi daga Shu'ba. Shi da Imam Ahmad ya ce, eh, na samu wannan labarin, amma in ya zanto Wahab ibn Jarir shi kaɗai ne yake ɗaga wannan hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hannun wannan ruwayar, ce to bai kamata a ɗauki wannan da muhimmanci ba, lam yu'ba bihi, haka ya ce, kada a ma damu da wannan. Yake cewa saboda akwai Al-Hajjaj ibn Muhammad, Hajjaj ibn Muhammad al-Missisi, da kuma Muhammad ibn Ja'far Gundar, yace da ma wasu suna rawaito shi daga Shu'ba, amma ba sa danganta hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tsayar da hadisin kan Huzaifa ibn al-Yaman.
Saboda haka Imam Ahmad shi a fahimtar sa hadisin mawqufi ne, wato hadisin maganar Huzaifa ce, amma ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To da yawa waɗanda suka roci hadisin daga Shu'ba ba sa danganta hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna tsayar da hadisin ne akan Huzaifa. Bayan waɗannan mutane biyu da shi Imam Ahmad ya ambata, ruwayoyin suna cikin ruwayar ɗaya daga cikin su tana cikin Tarihul Kabir, su ne Al-Hajjaj ibn Muhammad Al-Massisi da kuma Muhammad ibn Ja'far Gundar. To haka nan akwai Abdurrahman ibn Mahdi, shi ma yana ruwaya hadisin daga Shu'ba, amma baya danganta hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tsaye da shi zuwa ga Huzaifa. Haka nan bayan Abdurrahman ibn Mahdi akwai Ja'far ibn abin nan, afwan, Adam ibn Abi Iyas al-Asqalani, shi ma yana ruwayatar hadisin daga Shu'ba, shi ma baya ɗaukaka shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan banda su akwai Tayalisi, Abu Dawud, Suleiman ibn Dawud at-Tayalisi, shi ma yana ruwayar hadisin daga Shu'ba, shi ma baya danganta hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda mutum biyu aka samu da shi Wahab ibn Jarir da Salim ibn Qutayba, su ne suka rawaci hadisin daga Shu'ba, suka jingina hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wannan hanyar. Amma yawanci wanda suka rawaci hadisin daga Shu'ba, daga ciki hadda manya-manyan almajiransa kamar Abdurrahman ibn Mahdi, kamar shi Muhammad ibn Ja'far Gundar, wanda shi yayi saboda tsananin sanin hadisan Shu'ba da yayi ana kiransa wato Mukhtasar Shu'ba, wato kamar wani mukhtasar ne na Shu'ba saboda yawan kiyaye hadisan Shu'ba da yayi da sanin hadisansa. Don haka malamai suke cewa hadisin ta wannan isnadin mawquf ne ala Huzaifa, wato ya tsaya ne kan Huzaifa, bai kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Daga cikin masu wannan ra'ayi har ila akwai Abu Hatim Razi, wanda ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne. Shi ma abin da yake nunawa kenan cewa hadisin bai kai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, saboda wannan dalili na cewa waɗanda suka ruwaito shi daga Shu'ba ba tare da suna ɗaukaka shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka fi yawa kuma su suka fi ƙarfi. Yake cewa al-mawqufu indi aqwa, ko a hadith al-mawqufu indi aqwa, wato ni na fi ganin mawqufin ya fi ƙarfi a gurina. Akwai riwayar Abu Malik an-Nakhai wanda ya yi ta daga Yusuf ibn Maimun, shi kuma daga Abu Ubaida. To shi ma wannan ɗariƙa ce take tana da hanya ce take da rauni ƙwarai da gaske, kuma hanya ce marfu'iya, amma kuma tana cikin Musnad Imam Ahmad. Shi Abu Malik an-Nakhai matruk ne, malaman hadisi sun yi watsi da hadisin. Sannan malamin sa shi Yusuf ibn Maimun shi ma wanda yake mai rauni ne ƙwarai da gaske. Saboda haka ita wannan hanyar ba ta da wani amfani sosai. An rawaito hadisin ta hanyar Sa'id ibn Huraith ko kuma Amr ibn Huraith. Wanda ya rawaito shi ta wannan hanyar shine Ismail ibn Ibrahim ibn Muhajir daga Umair ibn Abdul Malik, shi kuma daga Sa'id ibn Hurais daga Annabi sallallahu alaihi wasallam: man ba'a daran aw iqaran thumma lam yaj'alhu fi mithlihi kana qaminan alla yubaraka fihi. Wanda ya sayar da gidansa ko filinsa sannan bai sayi wani abu irinsa ba, to ya cancanta ba za a yi masa albarka ba. Shi ma wani hadisin da wani isnadin bai inganta ba, yana cikin Sunan Ibn Majah da Musnad Imam Ahmad. Shi Isma'il ibn Muhajir, Isma'il ibn Ibrahim ibn Muhajir, wannan malamai sun yi suka a kansa, da haka malamai suna ga matruk ne. Shi yasa Imam Zahabi a cikin Mizanul I'tidal a tarjamar wannan shi ibn nan Isma'il ibn Muhajir ya kawo wannan hadisin a cikin manakir ɗinsa. To hadisi aka ce munkar ne, ana nufin hadisi ne mai tsananin rauni ƙwarai da gaske. Kuma shi kansa Ismail ibn Muhajir yana ittirabi, wato yana samun sassaɓawa ma cikin isnadin hadisin. Wani lokaci ya rawaito shi daga Abdulmalik ibn Umair daga Sa'id ibn Hurais marfu'an, wani lokaci ya rawaito shi daga Abdulmalik ibn Umair daga Amr ibn Hurais, Abdulmalik ibn Umair daga Amr ibn Hurais daga ɗan uwansa Sa'id ibn Hurais, ya ƙara Amr ibn Hurais a tsakanin isnadin. Wannan isnadin yana cikin Musnad Imam Ahmad da Darimi da Tahawi da Abu Ya'la da kuma Al-Baihaqi a cikin Sunan Al-Kubra.
Duk sun kawo shi da wannan isnadin. Wannan yana nuna maka cewa shi kansa mutarib ne, wato bai kiyaye ma isnadin hadisin ba. Haka hadisin da wannan isnadin hadisi ne munkar, kaga ba zai iya karfafar wani ba, balla ce ya ƙarfafa hadisin Huzaifa mawquf, shi kansa rauninsa yana da tsanani. Sannan akwai wata ruwaya a cikin Sunan al-Baihaqi da ta zo ta hanyar Muhammad ibn Musa ibn Hatim daga Ali ibn al-Hasan ibn Shaqiq, shi kuma daga Abi Hamza as-Sukkari, daga Abdul Malik ibn Umair, daga Amr ibn Hurais. To shi ma wannan isnadi ne mai rauni ƙwarai da gaske, saboda Muhammad ibn Hatim, Muhammad ibn Musa ibn Hatim, wanda shi ne ya ruwaici hadisin daga Ali ibn al-Hasan ibn Shaqiq, shi ma matruk ne, wato yana da rauni ƙwarai da gaske. Kaga hadisinsa shi ma ba zai ƙarfafa wata ruwaya ba. Sannan akwai ruwaya ta hanyar Qais ibn Rabi, shi kuma daga Abdul Malik ibn Hurais, Abdul Malik ibn Umair, shi kuma daga Amr ibn Hurais, sai ya ce daga Sa'id ibn Zaid. Wannan yana cikin Sunan Ibn Majah, yana cikin Musnad Imam Ahmad da waninsa. Wannan isnadi ne wanda yake mai rauni shi ma sosai, saboda Qais ibn Rabi yana da rauni, sannan a cikin isnadin ma yayi wahami, kamar da Daraqutni yake faɗa cewa yayi wahami, ya maimakon Sa'id ibn Hurais dan uwan Amr ibn Hurais sai ya ce Sa'id ibn Zaid. Sai aka fahimci kamar wani hadisin ne daban, ba wancan hadisin da aka ce mai rauni sosai ba, sai aka ɗauka wani hadisi ne, kamar Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha ya ɗauke shi a matsayin wani hadisi, sai haka sai ya saka shi cikin shawahid. Haka shi ma wannan bai inganta ba, kusan shine dai hadisin Sa'id ibn Hurayth ko kuma Amr ibn Hurayth. Haka nan akwai wata ruwaya a cikin Mu'jam al-Tabarani, Mu'jam al-Awsat na Tabarani, hadisin Abu Dharr, shi ma kwatankwacin haka, amma shi ma isnadin sa mai rauni ne ƙwarai da gaske, domin a cikin sa akwai mazajen da ba a ma san su waye ba. Saboda kaga babu yadda za a yi ka tara waɗannan ruwayoyi ka ce sun ƙarfafi juna, domin sharaɗin ƙarfafar ruwaya ta ƙarfafi juna sai in ya zama rauninsu ba mai tsanani ba ne, amma in ya zanto rauninsu yana da tsanani sosai, to hadisin baya kai labari, musamman ma kuma wani hadisi wanda yake ɗauke da wani abu da ya saba ma wasu nusus na shari'a wanda suke nuna cewa in ka mallaki dukiya kana da damar ka sai abin da kake so da wannan dukiyar, matuƙar dai abin da na halal ne. Babu wanda ya hana ka ka sayar da motarka, ka sayi mashin ko ka sayi da mashin ɗinka ka ci ka sayi mota ko ka yi ɗinki ko ka yi aure ko ka yi wani abu. Babu inda shari'a ta yi maka ƙaidi cewa kuɗi kaza ba za ka yi kaza da su ba. To wani hadisi kuma sai ya nuna cewa kuɗin da aka sayi da gidanka ko ka sayi da gonarka, in ka sa shi a wani abu zai maka albarka ba. To cewa ba zai maka albarka ba akwai tsoratarwa, ko da kuwa ba ya ƙunshi wani hani ba cewa kakka yi ba, a hadisin bai ƙunshi hani ba, bai nuna cewa an hana yi ba. To amma akwai tsoratarwa, don babu wanda zai ɗauki dukiyarsa ya sa ta cikin wani harka kuma a ce ba za ta yi albarka ba kuma ya yi. Cewa an cire albarka daga cikin abu alama ce ta nuna ka guji abin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa game da masu ciniki su biyu: albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masu ciniki biyu suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba, wato da mai saye da mai sayarwa suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Idan suka yi gaskiya suka bayyana abin da ke tare da abin cinikinsu, sai Allah ya sanya musu albarka cikin wannan ciniki. Idan kuma suka ɓoye suka yi ƙarya, sai Allah ya cire albarka da take cikin ciniki. Kaga anan ko ba a ce ka guji yin ƙarya ba da algushi da ɓoye wani aibin kayan cinikinka, ko ba a ce kakka yi ba, cewa an za a rufe, za a rushe albarka ciki, to ka san cewa kamar ana hana ka yin wannan abin ne. Saboda ko da hadisin bai ƙunshi hani ba karara aka ce kada ka yi, to amma ya ƙunshi wani narko, wani sakamako wanda babu wanda zai so shi. Shi kansa wannan sakamakon yana nuna cewa kada a yi. Don haka kaga ya zo da wani abu wanda kuma a ka'idar shari'a In dai ka mallaki dukiya, to ba a yi maka iyaka a ce kaza za ka saya da ita banda kaza. Abinda kawai shari'a take maka shine ka sarrafa ta cikin abin da ke halal ne, kar ka sarrafa ta cikin inda ba halal ba. Kar ka sayar da kayan amfanin gonarka ka je kuma ka sayi aladai ko ka sayi giya ko ka sayi wani abu wanda a shari'a ta haramta. To amma ba haka ba, kana dama ka yi amfani da dukiyarka tunda mallakinka ne, kana dama ka sarrafa dukiyarka yadda kake so. To don haka wasu daga cikin malamai da yawa suka raunana hadisin. Ibn al-Qaisarani a cikin Tazkiratul Mawdu'at ya kashi cikin hadisi wanda suke marasa kyau, kamar da muka gani Az-Zahabi ya ambace shi a cikin hadisin abin a cikin Manakir, hadisai wanda suke masu rauni na shi Ismail ibn Ibrahim ibn Muhajir. Tasarrufin Imam al-Bukhari shi ma a cikin At-Tarikh al-Kabir yana nufin cewa ya fi rinjayar da wato isnadin da yake mawqufi akan wanda yake marfu'i. Imam Ahmad shi ma kaga ya fi rinjayar da mawqufi akan marfu'i. Saboda ka jingina abin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai tababa, duk da cewa an samu wasu daga cikin malamai wanda suka hassana hadisin, suka ce hadisi hasan ne, kamar Sakhawi a cikin Al-Ajubatul Mardiyya ya ce hadisin hasan ne saboda ya zo ta hanyar sahabbai daban-daban. Ya ambaci Huzaifa, ya ambaci Amr ibn Hurayth, ya ambaci dan uwansa Sa'id ibn Hurayth, da cewa kusan isnadi ɗaya ne wannan. Ya ambaci Zaid, Sa'id ibn Zaid, wanda duk isnadi ɗaya ne kawai aka samu ittirabi ko aka samu saɓani a cikinsa, amma ya lissafa su a cikin, ya ambaci Abu Dharr, ya ambaci Imran ibn Husayn da wasunsu. Saboda haka ya tafi akan cewa hadisi ne hasan. Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah shi ma cikin Silsilar Ahadith Sahiha ya tafi akan cewa hadisi ne hasan bi majmu'i turuqihi wa mutaba'atihi, cewa aka hada hanyoyin hadisin da kuma mutaba'at da suke cikin hadisin, hadisin zai kai labari. Amma dai in muka koma muka yi duba na kalele cewa babu shakka hadisin yana da rauni. Shu'aib Arnaut alaihi rahmatullah a cikin littafin Tahqiqin Musnad ya hassana hadisin Sa'id ibn Hurayth, ya da'afa hadisin Huzaifa. To amma a cikin tahqiqinsa na Sunan Ibn Majah ya yi taraju'i, shi kansa ya dawo kan cewa hadisin gaba ɗaya bai inganta ba. Saboda hadisin ta fuskar sina al-hadisiyya, aka dubi shi ta fuskar ilimin hadisi, to zai wahala da irin wannan asanid wanda suke cike da rauni a ce ya ƙarfafa ya zama hadisi hasan. Sannan ka dube shi ta fuskar sauran nusus na shari'a wanda laƙinsu suke nuna cewa mutum yana da dama ya sarrafa dukiyarsa ba tare da an masa ƙaidi ba, sai in matuƙar dai cikin halal ne. Wannan hadisin ya saba wannan ka'ida, to shi kansa wannan yana iya zama matsala. Za mu ga malaman da suka yi sharhin hadisin, za mu ga cewa sun ƙoƙari su kawo abinda yake nuna cewa ba wai ana nufin haramci ba. Babu cikinsu wanda ya taɓa cewa haramun. Ban taɓa karanta wani malami ba ko da ko yanzu da ya ce haramun ne mutum ya sayi da gidansa ko ya sayi da gonarsa ko ya sayi da filinsa ya yi kasuwanci da kuɗin. Ba wanda ya taɓa faɗar cewa haramun ne, ba abu. Magana dai da aka samu suna yi shine magana albarka ɗin da aka ce lam yubarak lahu fihi. To sun tafi akan cewa abin da ake nufi, kamar Al-Mulla Al-Qari a cikin abin Mirqatul Masabih ya nakalto daga Al-Muzhir yana cewa abin da ake nufi shine albarkar da take cikin gonaki da gidaje da ƙasa dai umuman ba za a taɓa daidaita ta ba da abin nan kadarar kasuwanci wadda ba ita ba. Sai saboda ita ƙasa wani abu ne wanda yake sabit, wani abu ne wanda yake a ajiye guri guda, ba wanda ya isa ya ɗauke shi ko ya sace shi. Ba za a sace maka ƙasa ba. Ka zo kana da fili kaga an ƙwace, an ɗauke filin, ko ka zo kaga baya nan. Ba kamar a ce wasu abubuwa da suke almanqulat ba. Almanqulat wanda za ka ɗauka a ɗauka aji, ka sayo misali, ka sai da abin ɗin, ka so motoci kana sayarwa, za ka iya zuwa wata rana a ɗauke motar. Saboda haka a faɗin da suke samun almanqulat ba sa samun abubuwan da suke Thawabit a aje wuri guda, kamar irin na ɓarawo ya shigo ya sace ko wani abu irin wannan. To albarkar da take cikin wannan ba ka daidaita ta da wannan ba. Sannan kuma wasu daga ciki rawaito cewa Ibn Uyayna, da cewa isnadin zuwa ga Ibn Uyayna bai inganta ba, saboda akwai majhul a cikin isnadin ko mubham. Yana cikin Sharhu Ma'anil Athar cewa Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, cikin wannan hadisi yake cewa ya ciro daga faɗar Allah subhanahu wata'ala da yake nuna subhanahu wata'ala, inda Allah subhanahu wata'ala ya ce ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam. Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin ƙasa. Ubangiji subhanahu ya sanya albarka a cikin ƙasa. Allah ya yi magana halitta ƙasa, qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Haka Allah ya ce ya sanya albarka a cikin ƙasa. To ƙasa tana da albarkar da ba kowane har abin kasuwanci ne ke da wannan albarkar da take da shi ba. To in ka ɗauke, wato ka rabu da ƙasar da take taka ce, sawan ƙasar noma ce ko ƙasar gini ce da za ka shiga ka zauna da iyalanka, ka ɗauke kuɗin ƙasa cikin wani harka, to albarkar da kake samu a wannan ƙasar ba za ka same ta a waccan ba. Ba wai shi da ya fahimta ba ana nufin cewa ba za ka samu albarka gaba ɗaya ba, albarkar da take nan ta fita can. Haka wanda yake da gida yake zaune da iyalinsa cikin nutsuwa, ba ta tunanin kwankwasa masa a ce kawo kuɗin haya ko kaza ko kaza, yana zaune lafiya, kawai tunanin abincin da zai ci yake yi, ya fi wanda zai zo ya sayar da gidan ya sa kuɗin a cikin harkar kasuwanci je kama haya. To da zarar kasuwancin ya samu tasgaro, to fa ya shiga uku, saboda gidan da zai zauna masa ya masa wahala, dan zai tashi a kore shi. Da can yana kwance lafiya, ta cikinsa yake ba ta gurin zama ba, amma da zarar ya sayar da gidansa kuma ya shiga kasuwanci, da an samu matsala to ya shiga cikin matsala kenan babba ta inda ma zai tsuguna. To sai suka ce albarkar da take cikin ƙasa ba a samun ta abin nan. A cikin sharhin Faidul Qadir na Munawi ya yi ƙoƙari ya kakkawo maganar cewa ita ƙasa da Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta ta zama ta ya sanya ƙaiwa a cikinta dan ta zama jarraba ga ɗan adam. Na ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Ƙasa ita ce duniya da Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam akan a cikinta, ya raya shi akan ƙasa. Ƙasan nan da abin da ta ƙunsa duk jarraba ce, jarraba ce. Saboda haka wannan jarraba, idan mutum ya ɗauki dukiyar da take ta wani abu jarraba ya sa ta cikin harkar kasuwanci, to kamar dukiyar za ta zama masa fitina. To zai yana daga cikin dai abin da malamai suka yi ta ƙoƙarin su fito da ma'anar hadisin, amma daga cikin su ba wanda ya yi da'awar cewa haramun ne ka yi, duk da cewa wasu da suka tafi akan hassana hadisin suna cewa a inda larura babu komai. Misali mutum yana rashin lafiya, yana so sai magani, ba da kuɗin sayan magani, ko wani nashi yana rashin lafiya ya sai da filinsa don a yi masa magani, sai wannan larura ce. Ko ba da abincin da zai ci, ya sai da filinsa don ya sai abinci a jiyo iyalinsa, wannan larura ce. Zaka suna ganin cewa ko da maganar lam yubarak lahu fihi da aka ce, banda abin da zai zama masa larura wanda ba yadda ya iya dole ya sayar da shi. To amma dai a dunkule hadisin akwai wato rashin ingancinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da kuwa wasu malamai sun yi maganar cewa mawquf ne akan a shi kansa mawquf din akan Huzaifa, shi kansa akwai shi wannan Khalid Abu Yazid Al-Wasiti, shi kansa wanda shine yake wayar hadisin daga Abu Ubaida ibn Huzaifa, shi kuma daga Huzaifa ibn al-Yaman. To shi kansa babu wata magana ta al-jarh wa ta'dil a kansa, wanda shi yake nuna cewa yana da akwai jahala a cikin sha'aninsa, duk da cewa malamin Shu'ba ne. Malamai suna cewa Shu'ba la yaru illa an thiqa, da Shu'ba ya ruwaya daga mutum to thiqa ne, amintacce ne. To wanda suka ɗauki maganar Shu'ba la yaru illa an thiqa ala itlaqiha, cewa ana nufin gaba ɗaya duk malaman sa thiqat ne, To kaga za su iya cewa wannan ba matsala. Wanda kuma suka ji cewa a'a, la yaru illa an thiqa haythu thabata annahu thiqa, amma in aka samu cewa ghayr ma'rufin bil jarh wala bil ta'dil, to wannan shi kansa isnadin zuwa Huzaifa zai iya zama bai inganta ba. Saboda haka babu haramci a cikin wannan. Sannan hadisin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tabbata ba a bisa magana mafi ƙarfi, mafi rinjaye. Wannan baya nuna cewa babu waɗanda suka inganta shi. A ciki akwai waɗanda suka inganta shi, mun faɗa, amma daga baya baya, kusan na farko farko duk babu waɗanda suka inganta hadisin. Don haka babu haramci a cikin mutum ya sai da filinsa ko ya sai da abin da ke damuwar mutane a ce ba za a sa masa albarka a ciki ba. Wannan shine ma damuwar mutane, kuma mutane sukan fi damuwa in ya zama wani abu ne wanda ya shafi duniya. Ya ce aka wanda ya sai da filinsa ya sai wani abu, Allah zai fushi da shi ko a lahira ba zai kaza ba, to mutane ba su damu ba. Amma aka ce ba zai samu albarka ba, ma'ana jarinsa zai kare, to hankali sai tashi. To gaskiya wannan ba wani abu ne wanda yake tabbatacce ta fuskar isnadi. Akwai maganganu na malamai a kai, sannan kuma babu haramci.
To sai tambaya ta gaba da ta zo daga wanda yake ce malam, wani bawan Allah ne ya rasu amma ya bar dabbar da ya siya da niyyar zai yanka alayya. To idan Allah ya nuna masa lokacin, to magadansa za su iya yanka wannan dabbar gare shi da nufin Allah ya kai masa ladan?
Ita layya, wato mai rai shi yake layya, ba a yin layya a ce na mamaci ne layyar. Mai mamaci ba a yi masa layya. Inda ana yin layya ga mamata, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wasu daga cikin masoyansa da suka riga shi gidan gaskiya, a cikinsu akwai matansa kamar irin Nana Khadija da ta rasu, irin su Zainab bintu Khuzaima da suka rasu, akwai irin su baffansa Hamza ibn Abdul Muttalib wanda shi ma ya rasu tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, tun ma a farko farkon bayan hijira, yaƙin Uhud aka kashe shi. Banda su da yawa waɗanda sun rasu masoya ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa jin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ragon layyan wane ne ba, sai dai yayi layya ya Allahumma taqabbal hadha min Muhammad wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad. To haka yana yin layya ga kansa, ya shigar da iyalansa ciki da sauran al'ummarsa, wannan babu laifi. Amma a ware wannan ragon layyan wane ne bayan baya duniya, wannan ba a san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ba, kuma sahabbansa ma ba a san cewa wani ɗaya daga cikinsu ya yi wannan ba. Saboda haka za ka iya yin layya ka shigar da wasu masoyanka, wasu ‘yan uwanka, wasu iyayenka a cikin ladan layyar da kai kai, amma ba wai ka ware wani mamaci ka ce ka yi layya wannan ta wane ce ba, wannan ba. Saboda haka tun da har ya rasu bai yi ba, ya sama cikin dukiyar magada. Saboda haka sai a shigar da shi cikin dukiyar magada, ya so kuma wanda ya fada cikin abin ɗinsa zai yi, sai ya shigo da shi a cikin niyyarsa, Allah ya ba shi ladan shi ma daga wannan layyar tasa.
Wani ke cewa da Allah malam yana so a yi masa bayani kan shin iyaye za su iya gina rijiya ko masallaci ga ɗansu da ya rasu yana saurayi bai yi aure ba?
Na'am, za su iya. Shi waƙafi za a iya yi wa ‘ya'ya, za su yi wa iyayensu, iyaye za su yi wa ‘ya'yansu, ‘yan uwa za su yi wa ‘yan uwansu. Babu wani ƙaidi cewa wane ba zai iya yi wa wane ba, sai in ya zamo shi ne sanadiyar samuwarsa, wato kamar ɗayewa uba. Waƙafi duk wanda zai yi da sunan wane zai iya bin sa, zai iya samun ladansa, wannan babu komai. Saboda haka iyaye za su iya wa ɗansu waƙafi, ɗa zai iya wa iyayensa waƙafi, zai iya wa ɗan uwansa ko ‘yar uwarsa waƙafi, duk wannan ya halatta.
To ne shi kuma yake cewa malam, sau da yawa yakan ga wani mashahuri ya rasu an gina masallaci ko makaranta ko wani abu an saka sunansa. Shin yin hakan zai riƙa ba shi ladan alkhairin gina wannan abin da aka samar, ko kuwa sai ya bai ko da ba shi ne ya ba da wasiyar a hakan ba?
Idan an yi masa waƙafi ne da masallacin, ba wai kawai sa sunansa ba, sa suna ba shine waƙafi ba. Ana iya yin masallaci ka sa sunan wani a jikin masallacin don a riƙa tunawa da shi kawai, amma ba wai wannan ne waƙafi ba. Waƙafi shine ka ce wannan masallacin ka gina shi waƙafi ga wani, to wannan shine waƙafi, ko an sa suna ko ba a sa suna ba, sunan shi waƙafi. Haka zai ci gaba da samun ladan wannan masallacin da ake sallah a ciki. Haka nan makaranta ce, haka nan Wani gida ne ake ba wa mabukata suna zama a ciki ko abu irin wannan, zai ci gaba da samun ladan, sawa'un an kira abin da sunansa ko ba a kira da sunansa ba. Ba dan za a kira shi da sunansa, amma ba dan ya zanto waƙafi gare shi ba. Wannan sunan nashi kawai za a sa ne saboda a tuna shi, kamar yanzu masallatanmu muke sa wa Masjid Abu Huraira, Masjid Ibn Abbas, Masjid wani, Masjid wani cikin sahabbai. Ba ce duk waƙafi ba ne, yana ce Masjid Abu Huraira ka ce waƙafin Abu Huraira ne, a'a. Wannan ba shine waƙafi ba, sai dai in ka gina shi ka ce na yi shi waƙfan li fulan, hada waqfan li fulan, banaitu waqfan li fulan, na gina shi ya zama waƙafi don wani, shikenan, da sunansa a jiki ba sunan shi a jiki, Allah zai ci gaba da bashi ladan abin da ake yi na ibada a gurin.
Sani ke malam, menene hukuncin mutumin da yana aikin hajji amma kuma ya shagalta da kullum yana kan yanar gizo, ya rabu da zikiran da ya kamata ya riƙa yi? An yi masa nasiha amma kuma ya ƙi dainawa.
To wannan ba zai zama aikin hajjin shi ko bai yi ba ko ya lalace ko a ce sai ya yi yanka, a'a. Hajjinsa ta yi, amma kuma ya rage wa hajjin tashi daraja da kima. Hajji an shar'anta hajji ne saboda a ambaci sunan Allah subhanahu wata'ala, a ambaci sunan Allah a Arfa da yawa, a ambaci sunan Allah a mash'aril haram, a ambaci sunan Allah a wajen jifa, a ambaci sunan Allah a wajen dawafi. In ka kula duka aikin hajji, tun daga niyya zaka fara talbiya, labbaik Allahumma labbaik, har lokacin zaka je kai dawafi, duk cikin ambatan sunan Allah ake subhanahu wata'ala. Idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram fadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Haka Allah subhanahu wataala, fadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ayyam ma'dudat suna ayyamut tashriq, ku ambaci Allah fi ayyamin ma'dudat, zaman ku na Mina, ku ta ambatan Allah subhanahu wataala. Saboda haka zamu ga ambatan Allah shine kusan ya mamaye dukkan aikin haji. Hadisi ya tabbata cewa innama shuri'a ramyul jimar li dhikrillah, innama ju'ila ar-ramyu li dhikrillah. Wannan jifa da ake yi an sa shi ne don a ambaci sunan Allah a gurin. Haka duk tsako da zaka jefa ka ce bismillah ka jefa, ka ce bismillah ka jefa. A raya wannan sha'ira ta Annabi Ibrahim alayhi salam, sannan kuma a ambaci sunan Allah a gurin. Wannan shine hikimar shar'anta wannan ambatan Allah a gurin. Saboda haka zamu ga hajji gaba ɗaya ambatan Allah ne. Alhajju, annabi ce alhajju al'ajju was-sajju. Al'ajju shine wato ambatan talbiya sosai, ɗaga murya da yin talbiya, raf'u saut bi talbiya shine al'ajj. Sauti da za a riƙa labbaik Allahumma labbaik. Sannan da athaj shine zubar da jini. Shi kuma zubar da jini shi kansa wajen ambatan Allah ne. Liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, dan a ambaci sunan Allah akan abin da ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima. Za a yanka duk dabbar da yanka ce bismillah. Don haka za ka duk ambatan sunan Allah ne. Maimakon ka shagalta da wannan, sai ka shagalta da latsa-latsan waya da chatting da bibiyar abin nan Facebook da Twitter da sauran wuraren tattaunawa da kalle-kalle na rashin abin nan, rashin marasa amfani. Maimakon ka ambaci sunan Allah, duk ka shagaltar da lokacinka da wannan, kuma lokaci ne ƙayyadajje da idan ya riga ya wuce kuma sai wata shekara zai sake dawowa. Kaga akwai asara nan. So haka mutum ya yi wa kansa asara, ya yi wa kansa asarar lokaci da asarar dukiya da asarar damar da Allah subhanahu wataala ya bashi. Da yawa suna neman ta basu samu ba. Amma ba za a ce hajjin sa ba ta yi ba ko ta samu matsala. Hajji tana da rukunai da wajibai, in dai ya yi su to hajjinsa ta cika. Amma waɗannan abubuwa ne wanda zai samu lada a kansu masu yawan gaske ya yi sakaci ya shiga wasa da wani abu wanda ba shi ya dace ba.
So ne ke malam, menene gaskiyar maganar da ke cewar askin kwalkwal aski ne na Yahudawa, kuma menene hukuncin yin askin?
A askin kwalkwabo a iri uku ne. Akwai wanda yake na ibada ne, askin kwalkwabo ne ibada. Akwai wanda yake na haramun ne, akwai kuma wanda yake na al'ada ne. Wanda yake na ibada ne shine wanda mai hajji ko mai umara zai yi lokacin da ya gama umararsa ko ya gama aikin hajjinsa zai aske kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ga wanda ya aske kwalkwabo, addu'a uku.
Wanda kuma ya yi saisaye aka yi masa addu'a ɗaya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu Allahumma arhamil muhalliqin, ya Ubangiji ka ji kan masu kwalkwabo. Sahabbai suka ce wal muqassirin ya Rasulullah, haka nan masu saisaye ma, da wasu su sun yi saisaye wasu sun yi kwalkwabo. Annabi ce Allahumma irhamil muhalliqin, ya faɗa har sau uku suna ce wal muqassirin, annabi ce wal muqassirin, da masu saisaye su ma. Sai malamai suka ce to in aka tara lada masu kwalkwabo za su ɗau kashi uku, wannan suka ɗau kashi ɗaya, saboda waɗannan annabi ya musu addu'a har sau uku sannan ya ma waɗannan sau ɗaya. To kaga anan kwalkwabo ibada ne. Allah yana cewa muhalliqina ru'usakum wa muqassirin, kuna masu kwalkwabo akan ku da kuma waɗanda suke masu saisaye. Saboda kaga anan ibada ce, yin kwalkwabo anan ibada ce, wanda ya yi ta ma ya fi wanda ya saisaye, ya fi shi da ninki uku. To sannan akwai inda yake zama haramun yayin da ya zama wata alama ce ta wata ɗariƙa ko wata mazhaba ta bid'a, kamar lokacin da khawarij suka bayyana. An san khawarij su ne waɗanda suka yi wa al'umma tutsu, suke kafirta al'umma ba gaira ba dalili, suke halatta jininsu. To lokacin da suka bayyana sai ya zamana daga cikin alamominsu akwai kwalkwabo. Bayan shi simahum tahliq, annabi ya bada alama su yace daga cikin alamomin su yin kwalkwabo. To kaga a cikin su duk wanda ya wannan kwalkwabo dan ya kawai ya nuna shi ma dan ƙungiyar ne, kaga haramun yake. Wanda duk ya kwaikwaye shi, shi bai shiga ƙungiyar ba amma suna birge shi yana kwaikwayarsa, to shi ma ya haramun. Za ga cewa a tarihi ko a rayuwa za ga ƙungiyoyi kowa yana sa wa kansa wata alama da in ka gan shi ko bai gaya maka shi ɗan ƙungiyar ban da ka ga alama za ka gane. Lokacin da aka yi Mai Tatsine a Kano, ɗan Tatsine an san share da ƙwalkwabo. Za ga cewa ɗan Tatsine koyaushe cikin ƙwalkwabo yake. Kaga ta zama simahu mutahlik, kuma kaga ai abin da suka yi irin na khawarij ɗin ne, sun halatta jinin mutane, sun kafirta su, sai ta kashe su. Saboda ka khawarijancin ne kuma sai ya ɗauki hatta salon kwalkwabo ɗin ma sai ya zanto duk da wataƙila ba karanta suke ba, amma Allah da ikonsa sai zama har wannan ɗin ma sun kwafa suna yi. To kaga mutum ya riƙa yin kwalkwabo don shi ma ya riƙa jin shi ɗan ƙungiyar ne, ko kuma a'a suna birge shi yana yin kwalkwabo irin nasu, kamar yadda yaran mu suke yin aski dan su kwaikwayo wani mashahurin mawaƙi arni ko mashahurin ɗan bol maƙiyin Allah. To kaga duk tafiyar su ɗaya. To wannan kwalkwabon haramun ne saboda wannan dalilin, wannan aƙidar da ta haɗu da kwalkwabon. Sai kuma kwalkwabon da yake na al'ada, mutum ne baya son ya ji gashi a kansa, ko yana damunsa, ko zafi, ko yana da wasu irin larurorinsa, sai ya aske kansa. Ko yaushe ka gan shi shi tas tas kansa, ba ya barin suma, saboda shi suma ba ta mai daɗi, ba ya iya kula da ita ko wani abu, shi dai ya san dalili, amma bai ɗauka wai ibada ba ce yake ko wata ƙungiya ce yake kwaikwayo, wani al'adarsa ce haka, wannan babu komai. Mutum zai iya yin kwalkwabo don ya sha iska, ko a shi ya fi son ya kansa yana ƙyalli kullum, ba ya son ya ga gashi a kansa, wannan duk zai iya yi. Wace in ya bar gashi a kansa duk ji yake na damunsa, wanda duk ya ga dama sai ya yi, babu komai.
Tuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ga ƙarshen shirin a wannan rana. Sai dai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shehi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jali OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.